Assalamu alaikum rahmatullah, barkanmu da safiya, fatan mun tashi lafiya. Kamar yadda kuka sani dai, ni ne naku Hamza Haladu Dan Juma, wanda aka fi sani da Hamzawi Farin Zaki. Idan kai sabon zuwa ne, ka garzaya kan YouTube ɗinmu, ka je ka danna subscribe, ka danna ƙararrawa, ta yadda za ka riƙa samun shirye-shiryenmu da zarar mun saki. Mun gode. A yau na zo mana da labarai biyu, ɗaya mai daɗi, ɗaya mara daɗi. Da farko ina mai bamu haƙuri dangane da jin labari mara daɗi da zan bayar. A wasan Inter da aka buga ranar Talata da Barcelona, 'yan wasa biyu sun tafi injury. 'Yan wasan da suka tafi injury ya haɗa da Franck Kessie da Christensen. Franck Kessie zai yi missing ɗin wasa da za a buga a wannan Oktoba gaba ɗaya, inda Andre Christensen zai yi missing wasa na tsawon sati 2 kafin ya dawo buga wasa kamar yadda yake a baya. Muna yi ma waɗannan 'yan wasa fatan alkhairi da fatan su dawo lafiya ƙalau. A yanzu haka dai kusan mutum biyar ne na Barcelona suka tafi injury. Idan ka cire Frenkie de Jong da ya dawo jiya, akwai Ronald Araujo, akwai Kounde, akwai Bellerin, akwai Christensen, sannan akwai Franck Kessie. Idan kuka lissafa, 'yan wasa biyar kenan da muka yi losing waɗanda sun kasance first 11 ne na Barcelona. Muna yi musu fatan alkhairi da fatan su warke su dawo lafiya. Labari mai daɗi kuwa shine Frenkie de Jong ya dawo training a cikin group. Saboda a bidiyo da na yi a baya na gaya muku cewa ya dawo training da shi da Jules Kounde, amma suna karɓar horo ne a gefe ba tare da sun shigo cikin 'yan uwansu da ke ƙungiyar ta Barcelona ba. To a jiya Laraba dai an ga Frenkie de Jong yana karɓar horo a cikin 'yan uwansa da ke ƙungiyar. Kuma ana sa ran cewa Frenkie de Jong ba zai buga wasa da za a buga da Celta Vigo a satin nan ba. Amma ana tunanin cewa lallai zai buga wasan da za a buga second leg da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a gidan Barcelona ranar Laraba na wannan satin da za mu shiga. Wasan da za a buga da Celta Vigo a satin nan ba a tabbatar da cewa Frenkie de Jong ba zai buga ba. Ana dai tunanin cewa ba zai buga ba ne, amma zai iya bugawa. Ko da ba zai buga ba dai, za a fito da shi a cikin 21 squad da za a tafi da su wajen wannan wasa. Shin kuna ganin a bar Frenkie de Jong ya buga dukkan wasanni biyu da za a buga da Inter Milan da kuma Celta Vigo da za a buga da su satin nan, ko kuwa a ajiye shi a benci, a bar shi ya gama warkewa, in ya so ya dawo ranar wasan da za a buga da Inter Milan? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, mun gode.